Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Kallon Rufaida ta yi ta ce, "Na sa a kira ka ne domin na bawa zuciyarka kyauta." Jin shiru bai ce komai ba, yasa ta ci gaba da faɗin, "Ina fatan zuciyarka za ta karɓi wannan kyautar cikin karamci da farin ciki. Ba komai ba ne kyautar, face kyautar zuciyata. BR, na baka zuciyata da dukkan jikina. Fata na za ka yi na'am da wannan kyakkyawar wadda ba kowa ke samun ta cikin sauƙi ba, face 'yan baiwa irin ka. Yaya sunanki?" Ta ji ya faɗa kamar daga sama. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ni suna na Rufaida Isiya. Kin san ni ne?" Wani fari ta yi da ido tare da faɗin, "Ko jaririn da aka haifa yau ya kamata ya san ka, saboda yadda kake ma ƙasa hidima a ɗan dawowar nan taka Najeriya, balle kuma ni masoyiyarka." Ganin yadda ta take tana wani kyakkyafta idanu, abin ya so bashi dariya, don haka ya murmusa, wanda ganin wannan murmushin ya sa Rufaida ƙarasowa cikin tashin hankali. Tana zuwa ta wanke Rufaida da wani lafiyayyen mari tana faɗin, "Ke ‘yar gidan uban waye da zaki tsaya har gabana kina min hira da miji? Har kin isa ki ga murmushin sa? To wannan murmushin da ya miki sai na koya miki hankali saboda shi wallahi." Ummi da ke waya a bedroom ɗinta ta ji hayaniya, cike da mamaki take dan ta ji kamar muryar Rufaidar Hajiya Batula. Don haka cikin sauri ta katse wayar take yi da ƙanwarta ta fito compound ɗin. Ilai kuwa Rufaida ce, sai dai ta yi mamakin yadda bata shigo ɓangaren ta ba. Wata zuciyar ta ce kila kuma isowarta kenan. Shi dai bi'ar barin gurin yayi dan hayaniyar ta fara damunsa. Rufaida, Ummi ta kira ta cikin mamaki. Tana faɗin, "Lafiya dai daga shigowarki ko ruwa baki sha ba? Har kun fara mugun halin? Dama ke daga ita ba ku da haƙuri. Ko da yake ba ku san juna ba shi yasa." Matsowa ta yi ta kalli Rashida ta ce, "To ke Rashida, wannan ɗiyar ƙawata ce Hajiya Batula. Don haka ba na son na ƙara ganin faɗa a tsakaninku. Ko da yake wai me ma ya haɗa ku ne?" Ta tambaya tana kallon su. Rashida ta ce, "Anti, wallahi wannan yarinyar soyayya take yi da my love ɗina." "Kamar yaya fa?" Ummu ta tambaya cikin fargaba. "Kamar yadda kika ji ta faɗa miki." Ta ji muryar Rufaida. Jin kamar bata ji mai Rufaidan ta ce da kyau ba ne yasa ta ce, "Me kika ce Rufaida? Kamar ban ji abin da kika ce da kyau ba." Cikin rashin kunya da jin zafin marin da Rashida ta yi mata, ta kalli Ummi ta ce, "To kila kunnuwan naki sun fara kama gaban su ne, don haka bari na faɗa miki da babbar murya. Ina son BR kuma wallahi sai na aure shi. Ko dan na nuna ma wannan ƙaramar 'yar barikin cewa na fita barikanci." Tafa hannuwa Ummi take cikin al'ajabi tare da fargabar me ke shirin faruwa, kar dai Hajiya Batula ta ha'ince ta. Kallon Rufaida ta yi tana faɗin, "Yanzu Rufaida, ni a gabana kike waɗannan maganganun? To uwa ta ce ke? Ni fa akan biyar wallahi zan iya ciwa mutum mutunci. Babu abin da ya min zafi." Baki sake Ummi ke kallon Rufaida, a ranta kuwa faɗi take, "Wallahi da sake yau ɗin nan ba sai gobe ba." Biyar da ke gadin gaba ɗaya ji yake ya kasa samun nutsuwa duk da ƙarfin addu'o'in da ke bakinsa, dan ji yake tamkar zai fasa ihu. A ransa yana faɗin, "Wani irin abu ne wannan?" Haka kawai yake jin bari ya koma gurin wannan yarinyar ko zai samu sassauci. Ko da ya sake nufar gurin, sosai yarinyar take zage Ummi tas. Gurin yarinyar ya nufa, ganin irin kallon da yake watsa mata yasa ta yi shiru tare da kau da kai wani direction ɗin. Ya ce, "Idan fitina ce ta kawo ki gidanmu, please ki fita." Kallonsa ta yi jiki a sanye ta ce, "I'm sorry my sweet, ina ne gidanku?" Ta ji ya faɗa cikin tattausar muryarsa, duk da har zuwa lokacin fuskar nan tasa babu rahama. Cikin farin ciki ta ce, "Kawai dai bara na baka namba ta ko da kana son gani na." "Okay," ya faɗa da mamakin kansa a zuciyarsa. Nambar ta ya karɓa ya bar gurin tare da faɗin, "Kuma ku yi ku bar gidan nan dan bana buƙatar hayaniyar ku." Da misalin ƙarfe 4:30 Dadi ya iso ƙofar gidan Malam Lawal dan baya so ya jima a garin, musamman da garin ya kasance babu wadataccen network. Dan ko da ya kira baya samun kowa, an ce sai ya tafi gurin wani tsauni tukunna, a can ne suke samu su yi waya. Shi kuma gaskiya ya tsorata da wannan ƙauyen. Kawai gara dai yayi a gama komai su koma gida. Nasir ne yayi sallama, sai ga Malam Lawal da ɗan gudunsa. Yana ganin su ya washe baki tare da faɗin, "To mu je ga garken can fa. Sannan na yi wa mai gari magana saboda wannan karan na ga kamar da yawa kuke buƙata. To akwai kusan mutum uku da shi mai gari ya yi wa magana, kuma duk za a samu a gurinsa." Dadi ya ce, "Okay, to shikenan, idan ma akwai wasu duk muna buƙata." Dan flight zai zo ya kwashe su duka. Daidai lokacin suka isa ta bayan gidan, inda a nan ne babbar ƙofar shiga garken take.
Sosai Daɗi ya ga shanu kuma ya yaba da ƙoshinsu, don Malam Lawal baya wasa in dai gurin abincin dabbobinsa ne. Bayan sun gama gani ne Malam Lawal ya kalli Daɗi ya ce, "To ranka ya daɗe, yanzu kuɗin waɗannan kamar yaushe za a ba da su? Don gaskiya wancan karan ka ɗan taushe hannu gurin turo kuɗin da wuri." Cikin mamaki Daɗi ya ce, "Kamar yaya kenan?" Nan fa Nasir ido ya raina fata. Kallon tuhuma Daɗi ya bi Nasir da shi wanda ya sa shi ‘'yan soshe-soshe. Cikin rasa abin yi ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi na yi maka kuskure, don Allah ka yafe mani. Wallahi duk saƙon da kake bani nakan kawo, na wannan kayan ne idan ya bani sai na juya da kuɗin kafin sai na kawo masa kuɗinsa, sai ya bani wasu ya bi ni bashi. Idan na kawo masa sai na kwashi wasu, su kuma kuɗin ina business da su. Please ranka ya daɗe, ka yi haƙuri." Cikin mamaki Daɗi ya ce, "Ikon Allah, amma wannan abin da ka yi min ai da tambaya ta kai sai na ara maka jarin ka yi ta juyawa har lokacin da ka samu naka. To amma babu komai, sai dai ka kiyaye, don haƙiƙa amana tana da girma sosai." Cikin jin daɗi Nasir ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe, daga yau zan kiyaye." A ransa kuwa hamdala kawai yake yi don bai taɓa tunanin abin zai zo masa da sauƙi ba. Shi yasa gaba ɗaya cikin zulumi yake. Sai dai sanin kyakkyawan ɗabi'un Alhaji Ismail ya san cewa zai yi abin da ya fi haka don bai taɓa ganin ya tozartar da wani ba. Washe gari bayan Malam Lawal ya kai Daɗi guraren da shanu suke ya gani suka fara business ɗinsu. Kusan shanu da raguna Daɗi ya sayi babu adadi. Sai bayan da komai ya kammala ne sannan suka samu zama. Malam Lawal ne ya shigo gidan da ‘yar bakar ledarsa a hannu yana faɗin, "Ina kike Mairo?" Cikin sauri ta fito ɗakin tana faɗin, "Gani malam." "To amshi nan, girki zaki yi mana. Naman nan kar ki raba shi tukunna sai na dawo." Ta ce, "To shikenan," tare da karɓar ledar. Ta samu roba ta juye ɗan naman da bai wuce tsoka 10 ba. Kallon Kabiru yayi ya ce, "Kai maza je ka gidan Gwaggo Saude ka kira ta, ka ce mata ta zo, abin arziki ya samu." "To," Kabiru ya ce tare da farko ƙofar gida. Malam Lawal kuwa garkensa ya shige dan ya wurgo jakar kuɗinsa ta baya, so yake ya adana su, amma zulumi duk ya ishe shi dan ya ga an fara gane ma'ajiyarsa, duk da dai kuɗin ba da yawa aka ɗiba ba. A ransa ko faɗi yake, ai dai ko ma wane ne dubunsa ta kusan cika. "Sallaman ku dai masu gida," Gwaggo Saude ta faɗa tana sawo kanta cikin gida. Abu Doka da ke zaune ƙofar ta mamakin matar nan take yi, ta rasa mai sallama ta yi mata da ba ta faɗar ta cikakkiya. Duk da dai an samu ci gaba, ya fita ishi mutane da faɗin gafaran ku dai. Kallon Abu Doka ta ce, "To na ga dai yau sallamar nan na yi ko, amma kin ki amsawa, yanzu da kin yi na yi, da yanzu kin yi aniyar kai ni lahira." Kau da kanta ta yi daga kallon da take wa gwaggon ta ci gaba da abin da take yi. "To ke Mairo, baki ji sallama ta ba ne daga uwar ɗakan?" Fitowa Inna Mairo ta yi tana faɗin, "Na amsa Saude, sanda zuwa. Yauwa ina shi Lawal ɗin?" "Yana can garke." Da sauri ya fito don baya so Gwaggo Saude ta ƙaraso don gudun ɓacin rana. Fitowa ya yi duk sai haɗa uban gumi yake yi don yin sosai ya yi gini da zurfi. Sannan ya zuba kuɗin nan yana faɗin, "Aike kina gida abin arziki ya same mu. Fito mu tafi zaure don ba na son yayata abin har sai na ga tabbatuwarsa." Bayan fitar su zauren ne ya kalli Gwaggo ya kwashe dukkan yadda suka yi da Alhaji Ismaila ya faɗa mata. Nan Gwaggo ta rangaɗa guda cikin sauri Malam Lawal ya tara numfashinta yana faɗin, "Ke ba na son ta sani fa gaskiya don kin fi kowa sanin halinta. Ai kawai mamayar ta zami sai dai ta ji ruwan lalle. Kin ga shi kenan mun huta." Cikin tsantsar farin ciki Gwaggo Saude ta ce, "Haka ne fa, to yanzu ya za a yi kenan? To ina tunanin yau ko gobe za a ɗaura auren nan, sai dai zuciyata cike take da zulumi. Ni dai wannan yarinyar wallahi tsoron shi'umancinta nake yi." Sun daɗe suna tattaunawa akan yadda al'amarin zai kasance da karamci irin na Alhaji Ismail. Bayan Inna Mera ta gama girkin ta raba, sai dai ta ajiye masa namansa kamar yadda ya buƙata. Sai bayan da ya shigo gidan ne ya raba, wanda yaran dai kowace tsoka sai da ya raba ta biyu sannan ya ba su rabi. Tsoka ɗaya ya bayar aka kai wa Abu Doka tunda ya ga irin kallon da ta kafe su da shi. A ransa ya ce, "Ai dai na kusa hutawa da wannan bakin mulkin naki, yarinya kullum fuska a ɗaure, ai gashi nan zaki faɗa hannun soja." Abu Doka tana gama abin da take yi ne ta fita ƙofar gida dan ta jiyo hayaniyar su Fino. Tana zuwa ta zauna akan kujerarta, haka kawai yau kanta ke mata ciwo. Fino ne ya kalle ta ya ce, "Ranke daɗe ya dai?" Kanta ta ɗan riƙe, nan ya gano kanta ke mata ciwo. Junior ne da isowarsa kenan daga aiken da wanda ya yi masa ya samu guri ya zauna tare da faɗin, "Na kai saƙon fa." Kallon Abu Doka yayi ya ce, "Ranke daɗe, an kai saƙon." Gyaɗa kai ta yi alamar taji. Junior ne ya kalli Fino ya ce, "Wai kun ji mai na ji ɗazu kuwa?" Dafa'i ya ce, "A'a, sai ka faɗa." Cikin damuwa da ‘yar fargaba ya kalli ogar tasu ya ce, "Gaskiya ranki ya daɗe, ya kamata ki fitar da miji ki yi aurenki, don gaskiya mu dai ba ma so tsohon nan ya yi miki auren dole. Saboda ɗazu na ji suna maganar sake yi miki wani auren shi da Gwaggo Saude.
Wanda ya ce, gaskiyar Junior ranke daɗe, don mu ma muna so ki yi aure, sai dai gaskiya mun fi so ki auri wanda kike so shi ma yake son ki, don wallahi in dai ba ke ce kika ce kina son mutum ba, to ba za mu bari ki aure shi ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare tashi ta bar gurin, don kanta ke ciwo sosai, gashi sun dame ta da hayaniya. A ranta tana faɗin ga fili nan ai, su kuwa cikin jimami da damuwa suka bi bayanta da kallo. Fino ya ce, gaskiya ina so ogarmu ta yi aure, sai dai kuma ba mu san wata kalar rayuwar za mu ci gaba da yi ba idan babu ita tare da mu. Tunani Fino ya shiga yi farkon haɗuwarsu da ita da kuma sanadin haɗuwar tasu. Asalin su Fino mutanen wani ƙauye ne. Mutanen ƙauyen sun kasance masunta ne da wannan sana'ar suka dogara. Duk da village ɗin ya kasance ba wani mutane da yawa gare shi ba, don tsab za ka iya ƙirge gidajen da ke cikinsa. Sai dai matasan garin sun fi zuwa kudu kai kifi saboda ya fi tsada a can. Wanda a can ne su Fino suka samo waɗannan sunayen nasu wanda har yau ba san ma'anar sunayen nasu ba. Sannan akwai mafarauta. Sosai mutanen wannan ƙauyen suke son ƙauyen nasu dan daɗaɗɗen ƙauye ne mai cike da tarihi. Sosai aka yi yaƙe-yaƙe kafin kafa wannan ɗan ƙaramin village ɗin. Wata rana da za su iya kiranta da ranar baƙin ciki sun dawo cikin garin nasu tare da tarin nasara, sai dai sun tarar da ƙauyen ya koma tamkar kufai. Babu wasu mutane a ciki face tsofaffi waɗanda suka ce lallai su kam sai dai mutuwa ta zo nan ciki ta ɗauke su. Babu inda za su tafi. Dan kuwa 'yan kidnapping sun shigo sun yi yanda ransu ke so a ƙauyen, sun kashe rayuka, sun yi ma ƙannensu mata fyaɗe, kai har ma da wasu matan aure, sun kashe sauran mazan da suka rage ba su fita neman kuɗi ba. A nan gurin tsofaffin garin suka samu labarin yadda abin ya faru. Don kuwa Fino da Wande duk sun kashe musu iyaye. Su dafa da Biliya kuwa gaba ɗaya sun yi ma ƙannensu fyaɗe, sauran iyayensu kuwa ba a san inda suke ba. Sosai suka yi kukan shigar wannan bala'i a ƙauyensu. Washe gari ne Wande ya haɗa kansu Junior ya faɗa musu cewar su ma daga yau su daina wahalar neman halak, su bazama domin ɗaukar fansa. Nan kuwa suka ba shi haɗin kai da alƙawarin sai sun rama tozarcin da aka shiga har garinsu aka yi ma iyayensu da 'yan uwansu, domin kuwa sun san mutanen da suka yi musu wannan barna. Haka kuwa aka yi. Asubar fari suka ɗauki shiri, sun nausa sosai cikin daji da nufin tabbas su ma sun faɗa harkar zalunci, kuma babu ƙauyen da za su raga mawa. Kwatsam suka hango wani haske daga nesa, wanda ne ya ce ku dakata, ga dukkan alama wani mutum ne a can, to ku sani a wannan harkar babu tausayi, ko ma wane ne idan muka isa kashe shi kawai za mu yi. Ya faɗa cikin raɗaɗin abin da ya faru da ƙauyensu. Suna isowa suka ganta tsaye, babu alamar ta tsorata da ganinsu. Cikin tsawa wanda ya ce, wace ce ke? Shiru babu amsa. Cikin wata tsawa ya sake cewa, ko kurma ce ke ɗin? Cikin zazzakar muryarta suka ji ta ce, ba kurma ba ce, kuna neman taimako ne? Wani kallo wanda ya watsa mata tare da faɗin, mun fi ƙarfin neman taimakon ki yarinya. Jin abin da suka ce ne ya sa ta fara har haɗa kayan kwari da bakanta ta rataya a kafaɗarta. Cikin ɗaga murya wanda ya sake cewa, ki sani tunda kika yi kuskuren haɗuwa da mu to kwanan ki sun ƙare, domin ku a wannan fitowar tamu mu ɗin tamkar mala'iku ne, babu abin da muka fito yi face ɗaukar rayukar dukkan wani mahaluki da yi kuskuren haɗuwa da mu. Kallon su ta yi tare da rungume hannuwanta a ƙirji, ta yi wata irin tsayuwa. To shikenan, ina jiran ku domin zuwa ɗaukar raina, suka ji ta faɗa. Aiko cikin zafin nama wanda ya kawo wani sara da wata sharɓeɓiyar takobinsa, sai dai abin da ya bashi mamaki ganin takobin tasa ta koma hannunta, kuma ga dukkan alamu ba wani motsin kirki ta yi ba. Cikin zafi suka rufar mata. Cikin mintuna 3 sai ga su barbaje a ƙasa suna ihu. Tana shirin tafiya ne kuma ta hango kurar da take laɓe tun ɗazu ta fito daga maɓoyarta. Gadangadan ta nufo su Fino ɗin. Ai a nan ne ta yi wata irin sufa ta riƙe saman wuyan kurar. Ai tuni su Fino suka tashi suna kallon ikon Allah, dan su dai ba su taɓa ganin tsantsar jarumta irin wannan ba. Take sai gagawar wannan kura a gabansu. Tana kashe ta ta ɗauki kurar ta yi tafiyarta. Har ta yi nisa Fino ya ce ya kamata mu haɗa kai da wannan yarinyar don mu samu mu cimma burinmu. Ai kuwa nan suka bi bayanta, wanda ta yi tamkar bata san suna binta ba. Sai da ta ga suna gab da shiga gari sannan ta juyo ta kalle su ta ce, lafiya dai, na ji kun ce ba kwa buƙatar taimako, to me yasa kuke bibiya ta? Ai ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka faɗa mata taimakon da suke so ta yi musu. Nan ta ce su zo ga wani ƙarƙashin bishiya can su zauna. Suna isa gurin mamaki ya kusa karni, domin kuwa sosai na ji Abu Doka tana musu wa'azi mai ratsa jiki. Tuni jikinsu ya yi wani irin sanyi. Nan suka yi mata bayanin Dalilin da yasa suke son shiga wannan harka. Ai kuwa ta ce gobe su zama cikin shiri, za su tafi gurin barayin don taimakon mutanen da ke gurin su. Haka kuwa aka yi, don sai da suka fatattaki barayin sannan suka kwato mutanen da suka kwasa a ƙauyen. Ba a fi sati 2 ba, Abu Doka ta dawo da wannan mataccen ƙauyen a matsayin rayayye da izinin Allah. Dan babu wanda ya sa ran cewa ƙauyen nan zai sake rayuwa. Wannan shine dalilin haɗuwar Abu Doka da Sufino, wanda suke mata biyayya, musamman yadda ta yi ma ƙauyen nasu hidima da dukiyar mahaifinta. Bayan ta shiga gida, ɗakinta ta nufa domin ta kwanta ko ta samu kan nata ya daina ciwo. Don a ƙa'ida shan magani ba nata ba ne, kwata-kwata ba ta son magani. Can cikin bacci ta ji ta farka cikin tashin hankali ta fara waige-waige. Tsaye yake cikin fararen kaya da murmushi ɗauke a fuskarsa cikin yanayin da ya tarar da ita kafin ya shiga rayuwarta. Wato yanayin sanyin hali da rashin son tashin hankali ko hayaniya. Cikin sassanyar muryarta ta kalle shi ta ce, "Don Allah waye kai? Me yasa ka shigo rayuwata ka canja ɗabi'una da komai nawa?" A hankali ya ƙara isowa kusa da ita, hannuwanta yake ƙoƙarin kamawa, ta ɓoye hannuwanta a bayanta. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Baki so na taɓa ki ne? Baki san cewa ke ce uwar ‘ya'yana ba? Don Allah kar ki guje ni Samha, ni masoyinki ne kuma mai kariya daga gare ki. Ba zan taɓa barin wani abu ya cutar da ke ba. A jikina nake jin kamar an kusa raba ni da ke. Don Allah kar ki bari haka ta faru, domin kuwa ba zan iya rayuwa idan babu ke ba." Wasu hawaye ne ta ga suna zuba a idanuwansa, sai dai a maimakon hawaye jini ne ke zuba. "Ka sani babu aure tsakanin mutum da aljani, kai aljani ne, ni kuma mutum ce, babu aure tsakaninmu." Cikin tsawar ta kusa ruguza gidan ya ce, "Dole ki aure ni, domin kuwa mahaifinki shine ya kashe min matata. Bayan aure na da ita mun zaɓi yawon shakatawar mu a ƙasar Najeriya. Wata rana muna saman bishiyar tsamiya a cikin wani daji, muna cikin farin cikin mu sai ga mahaifinki da tawagar shanayensa ya zaɓi zama a ƙarƙashin bishiyar nan da muke da gidanmu a samanta. Mun gan shi amma kasancewar muna cikin farin ciki ba mu damu da shi ba. A nan bacci ya ɗauke shi sosai a gurin. Kafin tashinsa ne kuma saɓani ya shiga tsakanina da matata, wanda ya sa muka yi ta faɗa a tsakaninmu har sai da muka faɗo daga saman bishiyar. Faɗowar mu ce ta farkar da shi daga baccinsa, kasancewar kusa da ƙafarsa muka faɗo a siffar ƙadangaru. Kuma ganin faɗowar ni ne a ƙasa, wannan ya sa na ji rauni sosai, wanda haka ya sa gaba ɗaya jikina jini ne. Ganin ya yi korar mu mun ƙi tafiya, ya sa cikin zafin zuciya ya ɗauki sanda ya buga wa matata, wanda ko motsawa ba ta yi ba, a nan take ta mutu. Ganin cikin tashin hankali na ɗauke ta, ya sa shi ma cikin tsoro ya kaɗa shanunsa ya bar gurin. Ki sani mahaifinki shine ya kashe min matata. Na shigo wannan gida ne da nufin kashe shi, sai kuma na yi tozali da ke, wanda a nan ne na gane cewa ba auren soyayya na yi da matata ba, domin kuwa ni a yanzu ne na san menene so. Ina son ki Samha, ina son ki sosai, kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ɓace ɓace, sai dai a wannan karan bai goge mata mafarkin nata ba, ko me yasa oho. Washe gari ranar safiyar Juma'a, Dadi ne ya zo gidan. Bayan ya yi sallama ta amsa, kasancewar babanta yana can cikin garken shanunsa. Tabarma ta ɗauko ta fita ƙofar gida. Bayan ta shimfiɗa masa ya zauna ne ta gaida shi. Cikin farin ciki ya amsa yana ta kallanta. Dan shi dai har lokacin mamakin rayuwar yarinyar nan yake yi. Har ta tafi ya kira sunanta, duk da ta yi mamakin a ina ya san sunan nata. Sai kuma ta tuna ko wane ne mahaifinta gurin surutu. Dawowa ta yi ta durƙusa, don haka kawai take ganin ƙimar mutumin. Kasancewar tabarmar tana da ɗan girma sosai yasa ya ce ta zauna, don a ganin sa kamar za ta gaji. Zama ta yi da tunanin to lafiya dai. Kallonta ya yi cikin sakin fuska ya ce, "Ki faɗa min ko me kike buƙata zan miki, sannan ina ƙara godiya sosai akan ceto rayuwarmu da kika yi." Ta ɗan ɗauki tsawon lokaci kafin ta yi magana, shi ma Dadi shiru yayi yana sauraron ta tare da karantar yanayinta. "Bana buƙatar komai," ya ji ta faɗa. "Okay," ya ce tare da ajiyar zuciya. Wata jaka ya ciro wadda take shaƙe da maƙudan kuɗi ya ajiye a gabanta ya ce, "Wannan kuɗi ne, ki ɗauka na baki, ki dukkan abin da kike so da su." Girgiza kai ta yi alamar ba ta buƙatar kuɗinsa. Tare da tashi ta nufi cikin gida. A ranta tana faɗin, "Ni da nake da gonar kuɗi, kuma yau za ku mora." Dan ta lura tun zuwan su ko koko bai haɗa su da baban nata ba. Malam Lawal da fitarsa kenan garkensa ta kalla ta ce, "Kayi baƙo a waje." Yana fita ta faɗa garken, ta can baya ta dira. Ai kuwa gaba ɗaya kuɗaɗen da Dadi ya kawo masa sai ta ciro su cikin wata jaka. Ta wurga ta baya, Fino ya cafke dan ta ji a masallacin Juma'a ana neman taimako. Amma wai dan ba shi da imani ta ji yana faɗin yau zai kai nashi tallafin 1,000. A ranta mamaki take yi sosai, amma ta rai za ta yi maganinsa. Bayan isar Malam Lawal ne suka tattauna yadda komai zai kasance, sai dai sun tsayar da auren ne bayan an tashi daga sallar Juma'a. Gwaggo Saude ta shigo zauren tana ganin Dadi ta zube tana kwasar gaisuwa tare da faɗin, "Lawal, hala wannan ne Alhaji Ismail ɗin?" Shine ta ce, Akbar, mun gode da zaka raba mu da wannan yarinyar. Murmushi Daɗi yayi ya ce, ai babu komai, ɗa na kowa ne. Kallon Malam Lawal ta yi ta ce, ka kuwa je gidan mai gari Lawal? Dan na san halinka, baya ga shanun nan naka baka damu da uban kowa ba. Cikin mamaki ya ce, to me kuma zan je na yi a gidan mai gari? Ta ce, au baka ji ba? To babban ɗansa ne babu lafiya, wai jiya ya yi gamo. Yanzu haka yau za a ɗauko wani babban malami a can birni ya zo ya duba shi. Ikon Allah, ba dai Faruku ba, shi ɗin dai, to ai kuwa zan shiga zuwa anjima don Faruku ba ƙashin yarwa ba ne, amma in dan halin ubansa ne ba zan je dubiyarsa ba wallahi. Dan ki duba ki ga, ni fa na yi masa hanya aka siyi shanunsa, amma ko sisin kwabansa bai bani ba. Murmushi Daɗi yayi a ransa yana mamakin rayuwar mutumin nan. Ya ce, haba malam, ai baka biye halin mutum, dukkan abin da zaka yi kawai ka sa a ranka cewar kayi ne domin Allah. Haka ne kam, cewar Gwaggo Saude. Daɗi ne ya ciro kuɗi masu yawa ya bata, cikin murna ta karɓa tana godiya, ta tashi ta shige cikin gidan dan ta zo cikin shirinta na biki ne, gashi bata da ko sisi, to yanzu dai gashi kuɗi sun zo. Da ɗan rawar da ta shiga cikin gidan tana faɗin, ina kike Mairo, fito ki ga kyautar bajinta, abin da mijinki bai iya yi ma kowa ba kenan, ko da yake shi kansa bai ci ba balle ya bawa wani. Sosai na Mairo ta taya Gwaggo Saude murna. Abu Doka ce ta shigo gidan da uban siyayyar kayan abinci dan so take ko ɗan yaya ne bakon nan ya samu karamci. Ai kuwa nan da nan Gwaggo Saude da Inna suka zage suka fara aikin. Duk da Inna tana sane da inda ‘yar tata take samo kuɗi, tun wata rana ta tsare ta da kuka ta ce sai ta faɗa mata inda take samun kuɗi. Ganin hankalin mahaifiyar tata a tashe kuma zuciyarta cike da zargi yasa ta faɗa mata, duk da ta so ta hana ta, amma ta tabbatar wa Innar cewar in dai ta hana ta taimakon su ta wannan hanyar to za ta canza wata hanyar wanda ba lallai hanyar ta yi ma kowa daɗi ba. Wanda wannan barazanar Abu Doka ta yi wa mahaifiyarta yasa dole ta haƙura ta ƙyale ta. Bayan sallar Juma'a ne aka fara kai kuɗin tallafin da ake nema ga 'yan gudun hijira. Nan aka kawo wata kyauta da ta so ta razana wasu daga cikin mutanen da suka halarci masallaci. Sannan kuma abin ban sha'awar shine mai kyautar ya ce baya buƙatar a san sunansa. Nan mutane suka yi ta sanya albarka ga koma wane ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.